Kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Comrade Gali Basaf daga Kwankwasiya Reporters TV. A cikin shirin namu na yau muna tare da wani babban jigo a siyasar Najeriya, jihar Kano da ma ƙaramar hukumar Fagge. Wannan mun bawan Allah ba wani ba ne illa masani a fannin shari'a, mai fashin baki akan al'amuran shari'a, al'amuran siyasa da al'amuran yau da kullum, wato Barista MB Shehu Fagge, wanda tare da shi ne a cikin wannan shiri za mu tattauna batutuwa daban-daban irin na siyasa da kuma al'amuran yau da kullum, jihar Kano, Najeriya da ma kuma ƙaramar hukumar Fagge. A madadin masu kallo, mu ma barka da zuwa wannan shiri namu.
Barkanmu da
Barista.
Na'am.
Najeriya ƙasar mu ta gado Tana gab da yin bikin cika shekara 60 da samun 'yancin kai, yayin da kuma ta wani ɓangaren tana yin ƙoƙarin shiga cika shekara 20 da dawowa mulkin demokuraɗiyya.
Na'am.
Jam'iyyar APC kuma a satin nan da ya gabata ne, makon da ya gabata ne, ta cika shekara 5 a kan karagar mulkin Najeriya.
Najeriya.
Shin 'yan Najeriya riba suka ƙirga ko faɗuwa a ƙarƙashin mulkin jam'iyyar APC?
Na'am. To, jama'a masu kallon mu da sauraro, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika wannan tambaya ce mai mahimmanci na gaske. Najeriya a wannan shekarar za ta cika shekara 60 da samun 'yancin kai, ma'ana daga turawan mulkin mallaka. Za mu a wannan kuma shekara da muke ciki, kusan demokradiyyar kanta yanzu da aka dawo wannan ta wannan zangon, shekarar ta shekara 20, idan banda sauyi da aka samu, gwamnatin tarayya ta canja ranar demokuraɗiyya ta koma ranar June 12. To kusan kaga May 29 1999 shine ranar da aka mika ma farar hula mulki daga mulkin soja. To har kullum dai mu masu sharhi akan al'amura na yau da kullum, tun daga samun 'yancin kan taho tiryan tiryan ka kawo yanzu, magana ta Allah, sai dai mu ce jiya fa tafi yau. Yau din da ake ciki ba daɗin ta ake ji ba. Ina jin ba sai na wani dogon sharhi ba. Kowane ɗan adam yanzu da yake a Najeriya, a kowane ɓangare yake, ina jin zai wa kansa, zai gaya kansa ba daidai ba idan ya ce yana jin daɗin zamantakewa ta ƙasar na a yadda take, domin ƙasa ce dai ana cewa uwa ɗaya uba ɗaya, amma ni magana ta Allah, ƙasa ce da muke mata kallon sai dai uba ɗaya uwa fa kowa da tashi.
Kamar yaya, barista?
Yawwa, ai misali yanzu ba za ka haɗa a wani ɓangaren, a yi haƙuri, ba za ka haɗa haske da duhu ka kira su uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ba za ka haɗa babu da akwai ba ka ce uwa ɗaya uba ɗaya ne. In ka duba, ni Bahaushe ne, Bafulatani ta wani ɓangaren, ɗan arewa ne ni, musulmi ne ni. Zan so a ce a ƙasata ina da 'yanci cikakke, ba 'yanci wai na rubutu ba, cewa zan yi wannan addinin nawa, shari'a za ta wanzu, za a yi hukunci da ita, za a yi dukkanin wani abu da ya cancanta. To shine na san ƙasa ta Najeriya, abinda chapter 4 ta constitution ta ce a kare mun, ƙasata da shugabannin da sun kare mun. Haka zalika wanda shi ma ba addini na yake yi ba, ba al'ada ta yake yi ba, shi ma yana da wannan 'yancin a yankinsa inda ya fito, shi ma a ba shi dama ya wanzar da rayuwarsa yadda al'adarsa da addininsa suka masa tanadi. In aka zo harka ta zamantakewa ta ƙasa, in aka kalli al'amarin Najeriya, in kaɗan koma baya kai karatun tarihi, lokacin da wanda suka yi yaƙin ansar 'yancin kan ƙasar nan, su Tafawa Balewa, su Sardauna, su Akintola, su Awolowo, su Nnamdi Azikiwe, duka in ka ɗauka a lokacin kowa ya taho me zai yaga, wani tsari zai ɗora yankin shi a kai. Allah ya taimake mu ya ba mu shugabanni a nan arewa masu hangen nesa, musamman shi Sardauna. Ya yi hasashe, ya dasa abubuwa, musamman abin da ya shafi harkar ilimi.
Tunda in za ka iya tunawa, asali 'yancin mulkin Najeriya an so a ba da shi a 1958 ne. Su Sardauna suka yi bore, suka ce ba su yadda ba, domin mai Arewa bata shirya ansar 'yancin kai ba. Domin shi a wannan lokacin me ya hararo? Idan aka ba Najeriya 'yancin kai a wannan lokacin, Arewa ba ta da gogaggu masu ilimin da za a cike gurabe da su daga inda suka fito da Arewa a wuraren haɗaka da aka yi na ita federal government. Su Sardauna suka yi bore, suka baro, in fact suka bar majalisa ta Lagos suka to, wanda kuma Tura suka saurari wannan ƙorafe-ƙorafe nasu, aka ɗage an san 'yancin kai daga wannan shekara 1957-58, aka da shi 1960. A wannan lokacin, in ka duba tsarin mulkin wannan lokacin da aka zo da shi, ba tsarin mulki ba ne da mu 'yan Najeriya muka zauna muka ce wannan tsarin mulki ne namu. Tsarin mulki ne da Tura suka zauna suka tsara, suka haɗu wancan ɓarin da wancan ɓarin da wannan ɓarin, aka haɗa aka ce an samar da Najeriya, ga kuma kundin tsarin mulki. Don ana kwaɗayin an mulkin kai, aka yi marmaza dai aka ansa din aka taho. Shine abin da ya bayi zuwa a 1964 sai da aka sake sabon kundin tsarin mulki da zai dace da Najeriya ta wannan zamani. Idan muka da nan baya, a nan Arewa, Sardauna shi shi kaɗai ne shugaban lardin Arewa gaba ɗaya. Lardin Arewa a wannan lokacin ya fara tun daga Jaba.
Na jihar Kwara.
Tun daga Kwara kenan a yanzu, ya tafi har Gamboru ta Maiduguri, ya haɗe da Illela ta Sokoto, ya haɗe da Benue da Gongola ta wannan lokaci, inda muka yi iyaka da Kamaru, wanda duka wannan yankin shine ake kiransa yankin Arewa a wancan lokacin, wanda yanzu ka duba shine aka daddatsa shi ya samar da jihohi guda 19. Duk wannan lissafin da ne maka, tun daga Jaba ɗin nan su zuwa Gamboru, zuwa Benue, zuwa Illela, Sokoto can har su Kebbi, Zuru, mutum ɗaya ne Sardauna ya shugabanci wannan yanki, ya kuma riƙa zaƙulo 'ya'yan wannan yankin yana mai da su mutane domin su dawo su yi wa Arewa bauta, su yi mata aiki, su ci gaba da renon 'ya'yansa. Wanda in ka duba, mu ɗauki misali Bankin Arewa, Bank of the North na wancan lokaci, wanda Sardauna 19 da muke da su a wannan lokaci, ma'ana gwamnonin Arewa kenan, suna kallo wannan banki aka yi duk abin da aka yi dai, wannan legacy din ta Sardauna ta zo babu ita. Muka duba, a lokacin Sardauna aka samar da Jami'ar Ahmadu Bello. A lokacin Sardauna Abdullahi Bayero College ta nan jihar Kano, wacce yanzu ita ce Bayero University Kano, da sauran abubuwa da dama wanda Sardauna Allah ya taimake shi ya iya asasa abubuwa na alkhairi, wanda har yanzu akwai abubuwan da ana ganin su, ana taba su, ana jin su, wanda abin alkhairi ne da suka shimfiɗa. Har Allah kai mu lokacin da aka zo aka yi ma Arewa yankan ƙauna, aka ci amana Arewa, aka yi wa Arewa butulci. Daga cikin 'ya'yan wannan haɗaka da aka ce Najeriya, suka zo suka yi masu Sardauna da su Tafawa Balewa kisan gilla, hatta bayu ga aka je ga yaƙin Biafra. Yaƙi ya ƙare, Gowon ne akan mulki, yi abin da zai yi, su Murtala suka hamɓarar da shi. Murtala ya zo da tsari wanda har a lokacin aka yi constitutional conference, tunda shi a lokacin tsarin da ya zo da shi, ya za a yi ƙasar ta koma demokaradiyya, ba wai a ci gaba da mulkin soja ba. Wanda a wannan constitutional conference aka yi drafting constitution na 1979, wanda Murtala Allah ya bai ga ƙarshen wannan gwamnati tasa ba har zuwa mulkin farar hula, aka kashe shi. Shi ma Obasanjo ya anshi mulkin ƙasar, ya raka har zuwa lokacin da aka miƙa Shagari mulki. Nan a tsakanin su Sardauna Bayan su Sardauna ana da lardin Arewa, ana da kudu maso gabas, ana da kudu maso yamma. Lokacin da shi Gowon ya zo, domin a samu sauƙin gudanar da al'amura a Najeriya, ya ƙirƙiri jihohi 12. Lokacin da Obasanjo ya zo ya miƙa ma Shagari mulki, nan ma aka zo aka ta abubuwa, gwamnati ana ganin ta lalace, ta taɓarɓare, cin hanci ya yi yawa, zalunci ya yi yawa. Jam'iyya mai mulki, sojoji suka ga dai ya kamata dai a hamɓarar da gwamnatin. Wanda ya jagoranci wannan hamɓarar da gwamnati ta demokradiyya a wancan lokaci shine shugaba Muhammadu Buhari.
Na halin yanzu.
Na halin yanzu, wanda a lokacin yana Major General ɗinsa. Wanda babban dalilin da ya sa aka hamɓarar da wannan gwamnati a wancan lokaci shine magana ta cin hanci da rashawa da ya katutu a tsarin tafikar da al'amura na gwamnati da kuma sauran abubuwa makamantan wannan. Wanda a wannan lokacin ne aka shigo da wani tsari wanda ta yi inda ya wanzu tsari ne mai kyau, war against indiscipline, ma'ana yaƙi da rashin ɗa'a, wanda ina jin har Ɗan Ƙwairo ma waƙa yi akan wannan lokaci don jan hankalin mutane akan wannan. Na shi ma gwamnatin tashi ta zo da tsare-tsare wanda suke al'umma ta ƙasa a lokacin suna tsaurin gwamnatin yayi yawa, yunwa da sauran al'amura irin wannan. Sojoji yan uwansa da suka tashi hamɓarar da wancan gwamnatin suka ga abubuwan kama ana nema a koma tsarin yanayin mulki na China ko na Rasha.
Dictatorship haka.
Ai shi soja dama ai shi dictator din ne. To amma shi salon tsarin mulkin gwamnatin ana nema a ɗauko salo irin na Rasha, socialism, da China, communism, a haɗa shi a zo a mulki mutane masu ra'ayi daban-daban. Sojoji suka ga wannan tsarin bai ba, ina jin su Babangida suka sake haɗa wani ƙwarya-ƙwaryen ku, aka hamɓarar da gwamnatin shi Babangida ya ansa. Babangida ya zo shi ma ya samu tsawon lokaci kuma ya yi aikace-aikace a ƙasa, wanda in ka ɗauka mafi girman aiki da zaka ce yawa Najeriya shine ɗauko kujerar gwamnatin tarayyar daga Legas ya dawo da ita Abuja, wanda tun lokacin Murtala aka assasa wannan aikin, ba shi ne ya samu yiwuwa ba sai lokacin da Babangida ya zo ya tattaro gwamnatin tarayya ya dawo da ita Abuja.
1980s kenan.
Eh, wanda in ba za in mai sauraro wanda zai iya tuna a wannan lokaci, bayan gwamnati ta baro Lagos ta da Abuja, yankin Abuja ya samu haɓaka, domin shi kan shi yankin Abuja su Suleja an ka ɗauka duka da dajika ne, ƙauyuka ne, amma ci gaba babba ya zo, domin inda gwamnatin tarayya take dole waje ne da sai an masa tsarin da ya dace da ya kamata. Mafi girman abin da abu na biyu da zaka ce Babangida ya yi ya assasa shi ma na abubuwan alkhairi shine in ka ɗauka mu nan Kano, tunda so so ne son kai yafi, abubuwan alkhairai da ya kawo nan Kano suna da dama. In ka ɗauki titin nan na Abuja zuwa Kano zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Abuja, Zaria Road, Babangida ne ya yi shi. In ka ɗauki Police Academy da take Kano ta Wudil, shi ya kawo ta Kano. In ka ɗauki asibitin ƙashi na Kano tashi orthopedic. In ka ɗauki Bayero University, sabon sashen ta da ake buɗe da ake kira New Site, Babangida ne ya asasa shi, da abubuwa da dama makamantan wannan. To shi ma kamar gwamnatoci da suka wuce, gwamnatin shi an zarge ta da maganar cin hanci da rashawa da take haƙƙin ɗan adam, da kuma wanda suke ganin lokaci ya yi wasu sababbi kuma su zo, shi ma aka hamɓarar da gwamnatin shi. Abacha ya zo kan mulki, wanda Abacha ya zo kan doron kan mulki, tattalin arzikin ƙasar, saboda wani program da aka shigo da shi aka kasa ɗabbakar da shi, Structural Adjustment Program na SAP kenan, na shi gwamnatin Babangida, ya raunata tattalin arziki. Kuma tun bayan su Sardauna, tura suka da suka ba ma gwamnatoci da suka riƙa wucewa, har gwamnatin Buhari yana soja, shawarar cewa a karya ƙarfin naira shi ya fi mana alheri. To tun anan muka shiga musiba, muka shiga bala'i.
Naira ta shiga tashin hankali. Kai ne kuɗin ka yana da daraja, yana gogayya da kuɗaɗe na manyan ƙasashe. Wannan ƙasashen suka zo suka baka shawarar cewa a'a, ka karya naka zai fi ƙara daraja, kai yadda kuma ka karya shi. To ɗaya daga cikin musibar da SAP ta saka ƙasar nan kenan a ciki. Abacha ya zo, shi ma ya yi nashi abubuwan gyara nan tara can, shi kanta ƙasar ta samu abin da ake kira a turanci stability, ta samu daidaito. To ya zo gwamnati a tsaka mai wuya. A lokacin ƙasashen Afirka sun fara yunƙuri na ba wai kawai a ba su 'yancin kai ba, tun da ka duba hatta a wannan lokacin Mandela yana tsare a gidan yari. A sadda Abacha ma ya zo kan mulki yana tsare a gidan yari, Mandela na South Africa. A kowannan rikice-rikicen apartheid regime yana nan a South Africa. Gaddafi da yake Libya, Allah ji kanshi da rahama, ya ɗauko wani tsari na ya za a iya, ya ƙasashen Afirka za su iya haɗe kansu a samar da, ba wai in Tura suna son su sai mai a Afirka ba wai da dala za su siye shi ba, a'a, a yi tsari wanda za a siye shi da gwal. Domin Afirka Allah ya mana arziki, muna da ɗimbin gwal a tare, musamman a yankin Sahara. To Abacha saboda rikicin shi da musamman Amurkawa, ma'ana tsagin da ake kira a siyasar duniya West, wanda America ce take jagoranta wannan, a ƙarƙashin shi akwai su Ingila wacce ita ta mana renon kai da Europe, ya fara karkata akalar tattalin arzikin Najeriya, ya fara fuskantar abin da ake kira Eastern Bloc. Eastern Bloc ɗin nan akwai China, akwai Rasha a ciki.
Asian Tigers kenan.
Asian Tigers, yawwa. Nan wannan abin matuƙa ya fara razana ƙasashe irin su America da Europe da sauransu, duba da musamman irin haɗin kan da Abacha yake nema ya haɗa da Gaddafi. A dab da wannan lokaci, kar ka manta, 1994 aka sa pressure da Nelson Mandela aka sako shi daga prison. Bayan an sako shi aka sa ya yi takara ya zama shugaban ƙasar South Africa baki na farko. To duka wannan gasar Robert Mugabe a wannan lokacin, duka ana ta ƙoƙarin a haɗa kan Afirkan, a zo a fitar da wata taswira guda ɗaya kamar yadda dai Europe take a yanzu. Tun ɗan ka ɗauki Europe, ai haɗaka ce ta ƙasashe daban-daban. To shi ma rigingimu can nan can nan, take hakkin ɗan adam da sauransu, ya kai ga hatta bayi shi ma aka ga bayan shi, Allah ya ɗauki ransa, aka Abdulsalam ya zo ya shekara guda. Wannan shekara ɗaya ta Abdulsalam kusan gabaki ɗin ta ka iya takata taka ce harkoki aka yi da sabgogi na da ƙasar tsarin mulki na demokradiyya, transition government ce, wanda a 1999 watan 5 a kwana na 29 Abdulsalam ya miƙa ma Obasanjo mulkin ƙasar na a matsayinsa na shugaba na farar hula. To kaga sadda Obasanjo ya zo, shi ma ba shi takara, kaka manta shi kan shi Obasanjo a wannan lokacin, Allah ji kan Rimi, ya yi takara da shi a jam'iyya ta PDP, tunda a lokacin in za ka iya tunawa akwai jam'iyyar PDP da aka kafa, People's Democratic Party, akwai jam'iyya ta APP, akwai jam'iyya ta AD, Alliance for Democrats, wacce daga nan bayan Allah da ya yi dai Obasanjo shine zai anshi ragaman mulkin ƙasar. Aka taho ya shekara 8 yana mulki. Na in ka ɗauki shekara 8 da Obasanjo ya yi a mulkin ƙasar nan, shekara hudunsa ta farko yankinsa ba su zaɓe shi ba, yankin da Obasanjo ya fito.
Zan iya tunawa wannan yankin AD ɗin nan.
A nan AD duka gwamnonin ƙasar Yarbawa ma a lokacin ai duka AD ce. Lagos, Ogun, Ondo, Ekiti, Ogun, duka Oyo, duka AD ce take mulki. Ba ƙasa ɗaya da PDP ta ci. Ko Obasanjo in banda daga baya da aka yi gyaran Electoral Act, inda a lokacin akwai magana ta 25% sai ka ci a kowace jiha, Obasanjo ko 25% bai samu ba a 99 da aka yi zaɓe na shugaban ƙasa da a yankin Yarbawa da ya fito. To amma saboda duba da lokacin Abiola ya mutu, Kada a samu tashin hankali, a ƙara kwantarwa da wani yanki hankali. Aka ɗauko shi daga yankin, kuma duba da tsohon hannu ne, tsohon soja ne, da a ɗaure yake ma a lokacin, karka manta an zarge su da magana hamɓarar da gwamnatin Abacha. Aka dawo da shi, aka ba shi takara. To amma wani abin mamaki, wannan shekarun 4 ta gwamnatin Obasanjo, ba za ka iya ɗaga wani abin alheri da za ka ce ya kawo yankin da shi ba ɗan yankin ba ne, amma yankin ya masa uwa, ya masa uba, ya masa riga, ya masa wando, ya masa komai, ya rufa masa asiri. To amma ba za ka zo ka nuna wani abu da yawan yankin arewa ba a wannan lokaci. Sai ya karkata hankalinsa ya koma gida. Legas ce aka riƙa mata abubuwan da za ta zo tafi ƙarfin ma kowace jiha a matsayin tattalin arziki. Yankin sa haka aka riƙa shigo da mutane, ana ƙarfafa su, ana mai da mutum mai ƙarfin gaske, mai kuɗi, domin ya koma yankinsa ya yi taimako.
Ko shi ne a lokacin muka ji ya ce zai yi ƙirƙiri 6 billionaires a Najeriya?
To akwai wannan raɗe-raɗin, amma dai mu masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da tarihi, da abin da ba wai on record ya zama ba. To wanda in ka duba ma 6 billionaires ɗin ma, in ma ya faɗa ai ya ƙirƙire su. In ka duba guda ɗaya ne dai a yankin mu. Mun banda Allah ya taimake shi, shi ma mutum ne jajirtacce, da ba na jin zai fi wa'yancan biyar ɗin. Wanda in ka duba duka wa'yancan sauran biyar ɗin, ina jin huɗu a cikin su Yarabawa ne. To muhallin shahid a cikin zancen, PDP ta gama wannan shekara 4 ta Obasanjo, aka sake kada wani sabon reful. A lokacin aka manta Atiku ya yi challenging din Obasanjo a lokacin yana son shi ma takara. Kasan harkar siyasa dai, aka yi sulhu, aka yi can, aka danna can, aka danna can, aka lullaba, aka sake yin tikitin dai Atiku Obasanjo. Obasanjo ya kai nasara a 2003. A lokacin nan APP ta tsayar da General Muhammadu Buhari karo na farko a matsayin ɗan takararta na shugaban ƙasa. Aka yi wannan karan da Obasanjo, Obasanjo kai labari. Bayan Obasanjo ya gama shekara 8 ɗin shi cif, ba za ka iya cewa ga kaza ga kaza da aka yi ma arewa wani muhimmi ba, sai ma kassara arewa da aka yi. Legacies ɗin da Sardauna ya fara bari aka fara bi ana karya su, misalin bankin Arewa, Bank of the North. A lokacin Obasanjo ne muka nemi wannan banki muka rasa, wannan banki ya koma Unity Bank. Kadarorin shi haka aka riƙa daga ana wakaci waƙa tashi da su. A lokacin Obasanjo ne aka karasa sai da kadarorin Nigerian Airways, wanda ga su nan ana kallon yadda suka koma kadarori ne na gwamnatin tarayya. A lokacin Obasanjo aka fara karkata akalar tattalin arzikin ƙasa ya koma harka ta private sector, ma'ana harka true capitalism kuma na 'yan kasuwa.
Capitalism,
'Yan kasuwa su shigo su saka hannun jari a ciki su ci riba, talaka ko oho.
jari hujja.
Obasanjo ya tafi, marigayi Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi da rahama, Obasanjo ya ɗauko shi. A fahimtar mu da muke kallon al'amura, saboda ya saka wa ɗan uwan shi, abokin shi, amininsa da ya rasu, Shehu Musa, Ya ɗauko Umaru.
Shehu Musa Yar'adua.
Allah ya kai mu har lokacin da Umaru Musa Yar'adua ya zo kan mulki, wanda kamar yadda na ce kashi takara a lokacin nan da dama gwamnatoci a ƙasar nan sun yi ba su yarda da wannan tsarin ba, amma dai Obasanjo ya kafe duba da alaƙar shi da ɗan uwan shi Umarin, shi Shehu Yar'adua. Allah ya kawo Umaru da Goodluck Jonathan yana masa vice president. Allah Ubangiji ya ba su nasara, suka sha da kyar a wannan karo da shine takara ta General Muhammadu Buhari karo na biyu akan doron jam'iyyar ANPP wannan karan. Bayan an yi wannan zaɓe, Umaru Musa ya zama shugaban ƙasa a ƙasar nan, ya bujiro da programs wanda ake ganin masana suka gamsu cewa wannan tsare-tsare da ya bujiro da su za su iya kai ƙasan nan ga gaci.
Seven point agenda.
Yawwa, musamman in ka ɗauki 7 point agenda da ya shigo da ita, da kuma tun ranar rantsar da shi da ya tabbatar da duniya cewa shi kansa ya gamsu hanyar da ya bi ya zo kan mulki Hanya ce da take da alamomin tambaya da dama, wanda ya ɗaukar wa ƙasa da duniya alkawarin cewar zai tabbata an gyara tsarin nan, an masa garan bawul. Kuma wanda Allah ji kanshi da rahama ya bar wannan tarihin a baya na ya ɗauko hanyar assasa abubuwa na alkhairi a ƙasar nan. Allah ya kuma ba shi da dogon zangon da zai iya ƙarasa yi. Rashin lafiya ta kama shi har Allah Ubangiji ya anshi rayuwar shi. Kar ka manta, dab da rasuwarsa ne, dab da wata tafiya da zai yi a 2009, rikicin Boko Haram ya fara barkewa a arewa maso gabashin ƙasar nan. Bayan Allah ya masa rasuwa, Jonathan ya zo ya anshi karagar mulki, ya anshi mulki, aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, wanda a duk faɗin Najeriya a lokacin aka rasa wanda za a ɗauko a ba Jonathan ya masa vice president sai Namadi Sambo. Namadi Sambo nan, kakka manta da rikice-rikice irin na Kaduna na addini, wanda yake masa vice deputy governor a lokacin, Patrick Yakowa. A lokacin, kada ku manta, kan ta shigo cikin wannan maganar, aka bankara tun da su suna da tasa ajandar, kuma suna da tunaninsu, suna da kuma hanyoyi da suke bi su ga cewa bukatunsu sun biya, ba kamar mu ba. Namadi Sambo ya tafi mataimakin shugaban kasa, Patrick Yakowa ya zama gwamnan jihar Kaduna substantive. Jonathan ya ɗauko mulki wanda tun kama mulkin demokaradiyya daga 1999, in ka cire abubuwan alkhairai da Umar ya bujuro da su, Allah bai masa tsawon rai da zai iya tabbatar da su ba cewa kuma ya musu ginshiki, musamman abin da Umar ya ɗauko, Allah ji kanshi, na janyo kogin nan ya keto ta Kwara ya shigo arewa, wanda aiki ne da an fara shi kusan ka ce an ci wani kaso mai ɗan tsoka a ciki, Allah ya anshi rayuwar shi. Hawan Jonathan, tunda ba ɗan yankin ba ne, bai san ciwon yankin ba, bai damu da yankin ba, aka jingine mai aikin. Wanda suka fito daga yankin arewa da suke jikinsa, suke da mukamai a wannan gwamnati, tunda sun koma su harkar nafsi nafsi ce tasu, kaina kaina da 'ya'yana da iyalaina, iya su ya su dai suka taskance abubuwan da suka taskance, suka yi abubuwan da suka yi, aka yi watsar da wannan aiki. Shi ma Jonathan, a masa adalci, zo kan karagar mulki, tun daga kama mulkin demokradiyya babu shugaban kasa da aka samu da ya tallafi ɓangare na ilimi musamman sama da Jonathan. Har yanzu yau muna 2020 ko watan 6, ina mai tabbatar maka in zaka je jami'o'in ƙasar nan daga arewanta zuwa kudunta, har yanzu ga aikace-aikacen da Jonathan ne ya sa PTF, sorry, TETFund ta zo ta yi gine-gine a cikin waɗannan jami'o'i, har yanzu su ne. Wanda banda aikace-aikace na tituna, in ka ɗauki titin nan na Maiduguri zuwa nan Kano, wanda ya keta jihohi, Maidugurin kanta, Borno, Yobe, Bauchi, Jigawa, ga ita Kano, wanda titi aikin titi ne da kusan tun lokacin Abacha yana shugaban ƙasa na soja aka ɗauko wannan aiki. Kusan in ka buga lissafi, in yaro ne aka haife shi a wannan lokacin, yanzu ina jin yana da 'ya'ya ma. Wanda Jonathan ya ƙara buɗewa aikin nan wuta, aka matsa a yi aikin, kusan ya kai inda yake yanzu, an sake jingine shi. To duk in ka ɗauka wannan abubuwa ne da zaka ce Jonathan ya iya ƙoƙari a yi. Mafi girman abin da ya addabi wannan gwamnati da har ta sa wannan shekara biyun, ragowar shekara 2 da ya ta Umaru, zaɓe ya taho, suka shiga zaɓe da shi da Muhammadu Buhari a karo na uku. Kar ka manta, 2003, 2007, sai 2011 again aka sake shiga takara da Buhari a CPC. Wannan karan Buhari yana ɗan takararta na shugaban ƙasa. Malam Ibrahim Shekarau, wanda yaron Buharin ne, Buharin ne ya ɗaga hannunsa a Kano aka zaɓe shi a 2003, Ya mai butulcin da ya masa, kusan suka kori ma Buhari daga jam'iyyar, suka mamaye ta. A ƙarshe dai Allah Ubangiji ya ba ma Jonathan nasara, ya yi nasara a wannan zaɓe na 2011, ya sake zama shugaban ƙasar Najeriya a zango kusan ka ce na farko, tun da wancan zangon ƙarashen tikitinsu ne shi da Umaru. Aka zo Boko Haram ta ƙara ƙarfi a arewacin ƙasar nan, hare-hare suka ƙara ta'azzara a yankin Borno, har ta kai ga hare-haren nan ana yin su da akan jami'an tsaro suka canja salo, aka koma kai hari ko ina, masallaci, coci-coci, da dukkanin dai wani waje da su suka gamsu wannan abun kawai bai dace da tsarin da suka fahimta nasu na addini ba. Wannan abun ya ta'assa ya ma Boko Haram suka ma fara kama yankuna na ƙasar nan, suna mamayewa, suna riƙe su a matsayin yanzu yankinsu ne wannan, sun kama shi sun riƙe shi ƙasa. Kuma abin har ya ta'azzara, ya fara fita daga bodojin Najeriya, ya shiga Chadi, ya shiga Nijar, ya shiga Kamaru. Wannan matsalar ta sa arewan ta farka, ta taso wani ɗan nata a gaba, wanda tana ganin tun daga 2003 zuwa shekara ta 2015, kana magana kusan shekara 13 kenan ko shekara 10 dai alal akalli, ka iya cewa yana takarar nan, Allah ba shi nasara. Bari ta sa ɗanta a gaba ta ga abubuwan nan da bawan Allah nan da yake faɗa zai iya kawo wa ƙasar, zai iya kawo yankin. Aka zo aka haɗu. In za ka iya tuna, a lokacin nan rikicin jam'iyya kuma ya taso na cikin gida na PDP tsakanin shi kan shi shugaban ƙasa na wannan lokacin, shi Jonathan, da wasu gwamnoni. In za ka iya tuna, suka da 'yan biyar. In za ka iya tuna, Amaechi yana ciki, gwamnan jihar Rivers a wannan lokaci, minista na harkar sufuri na yanzu, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana ciki, a lokacin da yana gwamnan jihar Kano. In za ka iya tuna, a lokacin ina jin Aminu Waziri Tambuwal yana speaker a lokacin, shi ma yana cikin wanda suka taimaka wannan tafiya. Aka zo dai suka barranta da jam'iyyarsu da suka gina, suka reno ta, ta taho don yankin arewan, don zaman lafiyar ƙasar, suka koma sabuwar jam'iyya da aka zo aka yi ta haɗaka ta jam'iyyu, ma'ana APC. Wanda in za ka yi tunawa, babban matsalar gwamnati, abin da ya addabi wannan zango na farko na Jonathan da ya yi na ƙarin shekara 4 nan da ya samu, shine matsala ta Boko Haram ta ta'azzara, ta yaɗa a kusan dukkanin jihohin arewa, wanda har nan Kano ta yaɗu, ta tafi ƙasashen Afirka, Kamaru, Nijar, Chadi, duka suna ansan nasir kasan. Boko Haram ta yi ƙarfin da ta fara kama yankuna, tana kafa sansani. To bayan wannan matsalar, ga matsala ta rikicin siyasa ta cikin gida, wacce na ce maka aka kafa 'yan bakwai suka da 'yan biyar, har su mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su Amaechi a lokacin, da zuwan da Buhari ya ta yi Kano, suna meeting meeting da shi Kwankwaso a lokacin nan, har ya bayu zuwa ga ya gamsu cewar to za su haɗu, za su yi tafiyar da za a iya kafa gwamnatin da za ta iya tserar da arewa alal akalli da kuma arewacin ƙasar nan. Wanda a lokacin nan za ka iya tunawa aka yi faction na PDP, suka balle suka fita suka shiga jam'iyyar APC, a kafa wannan gwamnati. Wanda ita waccan, sorry, wannan jam'iyya ta APC, wacce in za ka iya tunawa, ita APC a wannan lokacin ita kanta kafin shigowar wannan ɓangaren na PDP haɗe-haɗe ce ta sauran jam'iyyu. A lokacin ka manta, akwai AD, akwai CPC. AD ɓangaren su Tinubu kenan, su Yaraba da suka shigo.
Akwai AD, akwai ACN ta, sorry, ACN, tunda ita ma kaga ita ma ACN ɗin ai AD ce ta narke ta koma ACN. Akwai ACN, akwai CPC, ita jam'iyyar shugaban Muhammadu Buhari a wannan lokacin. Akwai kuma ANPP, wanda ɓangaren su ya yake da suna sanatan Kano nan ta tsakiya na yanzu, Shekarau, wanda su ne suka haɗa aka fitar da jam'iyyar APC, wanda ita kanta a jam'iyyar APC kakkamanta dama akwai takun tsaka. Buhari yana ganin Shekarau ya masa butulci. Akwai wannan tunanin a ƙasa. Aure ne aka zo aka yi na dole, na bayar da za a yi na buƙata. To shigowar kuma wancan yankin, wancan tsagin na PDP, wanda sun fi ƙarfin wannan tsagin gaba ɗaya da suka haɗu suka kafa wannan jam'iyyar. Tunda da taimakon su ne aka iya hamɓarar da gwamnatin Jonathan ɗin. Su fitar waɗannan gwamnonin da speaker na ƙasa da waye ɗin nan yana daga cikin abin da ya kassara jam'iyyar PDP da gwamnatin Jonathan a 2015. Aka kafa APC, aka zo aka yaƙin neman zaɓe, aka jajirce kuma aka samu ƙuri'u kusan wanda ba a taɓa ganin shugaba ma da ya fito takarar shugaban ƙasa ya sami irin wannan ƙuri'u ba in ba shi shugaba Muhammadu Buhari ba a wannan lokaci, da taimakon mutanen da suka san harkar siyasa, suka san suke da mu'amala da mutane. A lokacin ba za ka manta ba, kusan ƙuri'a miliyan 15 ya samu. Allah Ubangiji ya ba shi mulkin ƙasar. Na da shigarsa mulki aka rantsar da shi, dukkanin wanda ya wahala a ƙasa ko yake cikin wani hali na halin ha'ula'i yana buƙatar ya samu sassauci ne. Masha Allah. Kamar yadda nake ta bayani, za mu iya tunawa aka yi wannan gwagwarmaya, aka kafa gwamnatin jam'iyyar APC da shugaba Muhammadu Buhari yana jagoranta ta, wanda sanin kowa ne Arewa ta nuna ɗanta soyayya, ta nuna mishi goyon baya, ta nuna mishi support, wanda ina jin a lokacin ma jihar Kano kaɗai ta ba shi ƙuri'a kusan miliyan 2, jihar Kano kaɗai. Wannan ka ɗauki sauran jihohi a arewa dai jimilla dai duk dai Buhari dai aka tarkata aka ba shi ƙuri'a miliyan 15 da motsi. Buhari ya kafa gwamnati. Kar ka manta akwai issue na tattalin arziki, akwai issue na talauci, akwai issue na ilimi, akwai issue na security, wanda iya wannan lokaci ba ka ce daga hawan mutum ya iya maganin waɗannan abubuwan ba yadda ake da buƙata. Dole sai an ba mutum lokaci, an ba a hankali. Kuma shi ma abin da aka zaci zai yi shine zai janyo mutane da ake ganin masana ne, jajirtattu ne, sun jajirce masa wajen harkar yaƙin tabbatar da shi a matsayin shugaban ƙasa na Najeriya, domin a fitar da yankin arewa da ƙasar daga cikin ƙangin da take ciki a wannan lokaci. Babban abin mamaki shine gwamnatin ta yi wata 6, kusan ta ci kaso 1 a cikin kaso 4 a cikin kaso 8 na zangon da za ta yi na wannan lokaci, ba tare da an kafa majalisar zartarwa ta gwamnatin tarayya ba, ma'ana majalisa ta ministoci. In ka ɗauka haka aka yi wannan wata 6n cir da motsi, babu wani abu da yake gudana yadda ya kamata a lokacin, sai dai a yi manage can, a yi manage can, a yi manage can. Alhamdulillahi, da gwamnatin ta ɗan ƙara motsawa, aka fara samun sauke-sauke na Boko Haram, har aka taho gabar da ka iya cewa Boko Haram ta daina kama yanki, ta gudu cikin gari, ta gudu cikin jejin Sambisa, a can suke da sansani. To sai kuma wata matsalar tsaro ta fara ƙara bullowa arewa, wanda babban abin da ya assasa wannan matsalar shine magana ta talauci, magana ta rikicin manoma da makiyaya a kudancin Najeriya, wanda shi ya ƙara ta'azzara wannan matsalar ta fara kunno kai. Me wannan matsalar? Banditry, ma'ana 'yan ta'adda da suke kama shanu, suke fashinsu a wajen Fulani, su ƙwace musu, su kaɗa su jeji. Suka fara gane su shiga ƙauyuka su kwashe kayan abinci da dabbobi su gudu jeji. Har suka gano magana ta kidnapping, cewar in aka yi kidnapping mutum aka matsa 'yan uwan shi ko masoyan shi, za su iya fito da kuɗi su bayar.
To wannan duka matsaloli ne, duk da da akwai, mun san su a kudancin Najeriya, harkar nan musamman ta kidnapping, amma dai arewa mu san ta ba. A wannan lokacin ne talauci da kangi da musiba da mutane suke ciki, mutane suka gane hanyar a yi garkuwa da mutane. Ka ji mutum ya yi garkuwa da kanwarsa, wani ya sa an yi garkuwa da babansa, wani ya sa an yi garkuwa da yassa, wani ya sa an yi garkuwa da ɗan wansa ko ɗan kanwarsa ko ɗan yassa. Abubuwa da duka dai makamanta wannan marasa daɗi. Kusan da masifar da Borno take gani, sai ta dawo Zamfara ce take ganin wannan masifar. Yankin Zamfara, yankin Katsina, in ka ɗauka musamman ɓangaren Faskari, ɓangaren Jibiya ɗin nan da sauran dai yankuna dai na Katsina, su suke ganin masiba. Sai Sokoto yanzu ka ɗauka musamman ɓangaren Sabon Birni, duka kwanan nan mun ji me ya faru ma. To duka wannan matsalolin suka fara kunno kai a arewa, sai kuma gaɓar zaɓe ta sake dawowa. To in za mu iya tuna a lokacin nan, wanda kusan duk wanda suka taimaki gwamnatin ta zo ga mulki a shekara ta 2015, an fara watsi, an fara kaza, an fara kaza, wasu sun fara tsallakawa inda suka fito, wasu kuma sun fara nufar inda suke ganin bukatunsu za su biya. Wanda kar ka manta, a lokacin nan jam'iyyar APC ta sani Zamfara, jam'iyyar APC ta Zamfara a lokacin nan ba ta yi zaɓe ba. A lokacin nan Buhari da kansa ya je ya ɗaga hannun shirme, ya ƙara tabbatarwa da duniya cewar duk maganganu da aka riƙa yi a baya wajen tabbatar da adalci, tabbatar da abubuwa da mutane suka tafi akan doron shi, shi zai hau kai, ya nuna saɓanin wannan. Wanda dai muna ji muna gani aka yi amfani da kuɗin gwamnati aka kashe wajen kamfen ɗin gwamna na jam'iyya mai mulki a lokacin Yari, in za mu tuna, wanda duka kotu ƙarshe ta ce duk wannan abin duka zancen banza ne, ƙarya banza ce, ƙarya wofi. Haka zalika, in baka manta ba, akan doron da Buhari ya hawo ya zo mulkin ƙasan nan shine maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Domin wannan matsala ce da ta ci, ta ci, ta ci, ta ci, ta ci tsarin gwamnati a ƙasar nan. Buhari akan wannan doron ya zo. Amma gaba ɗaya da gwamnatin tashi ta fara nisa a ciki, musamman duba da waɗanda ake ganin ana ba wa mukamai na gwamnati a tarayya a lokacin, da irin abubuwan da suka zo suke mallaka wanda ba su da halin mallaka shi a da, da irin abubuwan da ake gani wajen a'a mara ma wasu da ake ganin su ne shafaffu da mai baya su abin da suka ga dama. Yanzu bana baka misali, a jihar Kano akwai faifan bidiyo da ya fita aka riƙa nuna gwamnanmu na jihar Kano ana ba shi kuɗi, yan kwangila suna ba shi kuɗi yana sa aljihu. To wannan abin je ka shine ba shi ba ne, matsala ce da gwamnatin tarayya, tunda ina jin har a Faransa an wa Buhari tambaya akan wannan abin kuma ya ba da ansa. Wanda in za ka iya tuna, a wannan lokaci shugaban hukumar EFCC Magu, akwai lauyan Najeriya da ke zaune a can yake harkarsa ta lauyanci, ina jin Bulama Bukarti, ya jefa masa tambaya akan maganar wannan faifan bidiyon. Nan Magu yake gaya ma duniya cewar abin da ya kashe London a lokacin shine a tabbatar da sahihancin wannan faifan bidiyo. Mahallin shahid da duka a cikin zancen da muke yi shine Buhari da ya dawo Kano lokacin kamfen ya ɗaga hannun gwamnan Kano Ganduje. Ai ya abin da ya ƙara tabbatarwa da duniya cewar maganar da yake ta yaƙi da cin hanci da rashawa wasan yara ne kawai ake yi, ba wai zance ake yi na gaskiya da gaskiya ba. Domin inda gaskiya da gaskiya ake yin shi, yana da hujja a hannunsa ta hana ɗan jam'iyyarsa gwamna mai ci takara, domin me? A samu a tseratar da martaba da fuska ta al'ummar jihar Kano da Najeriya ma kai baki ɗaya. Domin wannan abun ya zubarwa da mutane da dama mutunci, musamman masu mutuncin da daraja a idon duniya, a idon mutane daban-daban.
Idan ban katsi numfashinka ba, kamar yadda muka ji cewa kamar majalisa suna ƙoƙarin bincikensa, sai aka samu court order cewa a dakatar da wannan binciken. To baka ganin cewa rashin ɗaukan mataki ba shi da alaƙa da wannan abin da kotu ta ce a dakatar da binciken nasa?
To ai ita kotu, ka gane, Kotu yanzu ne ma, in muka shiga wani ɓangaren hirar, yanzu ne kotu ma take nema ta sami 'yancin kanta.
Kwankwasiya, Kwankwasiya.
Kyawun tafiya da kyawun gani sai Kwankwasa madugun aiki.
Kyawun tafiya da kyawun gani sai Kwankwasa madugun aiki.
Eh, kyawun tafiya da kyawun gani mu bi Kwankwasa madugun aiki.
Kyawun tafiya da